Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shiri na musamman wanda muke karɓar bakuncin tsohon zababben gwamna na farar hula na farko na jihar Zamfara, kuma sanata, tsohon sanata a jihar Zamfara, distinguished Senator Ahmad Rufai Sani, a cikin wannan shirin namu. Kamar yadda kuka sani, tsawon shekara ɗaya da buɗe wannan kafar mun yi ta yunƙurin da ya kamata mu yi domin ganin mun kawo shi a wannan kafar. To sai yau ne Allah mai kowa mai komai yanke wannan wa'adin, distinguished senator ya shigo a wannan shiri namu na Da Wace Kazo domin fuskanta al'ummar jihar Zamfara, mu tattauna wasu batutuwa wanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa da ma canjin shekan mai daraja Bello Matawalle, gwamnan jihar Zamfara, daga jam'iyyarsa ta PDP asalan zuwa jam'iyyar APC. A distinguished senator, mu ne maka barka da shigowa a wannan shirin namu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers.
To barka ka, assalamu alaikum warahmatullah.
Sunana Anas Sani Anka, kuma akwai abokanin gabatarwa ta, akwai ɗaya daga cikin associate editor ta Musaratu Muhammad da kuma takwarata a Ilimatu Shehu Jegusau. Your Excellency, muna maka barka da zuwa. Ba tare da bata lokaci ba, za mu shiga kai tsaye cikin wannan tattaunawa. Your Excellency, al'ummar Zamfara, kusan in ce shekaru 4 na ƙarshen gwamnatin da ta gabata, kusan ka yi ɓatan dabo, ka kama bakinka, kuma kusan a ce ka kawo na gani ka zurawa yadda ake tayar da siyasar Zamfara, wanda ana ganin wasu suna da ra'ayin cewa kila kana da dalilai waɗanda ba su sani ba da yasa ka yi disappearing ga siyasar Zamfara. Yanzu kwatsam, yanzu da media da maganar siyasa ko ina Yarima ake magana. Shin wannan na alamta cewa wannan daulat ta distinguished Senator Yarima da aka yi kirarin an rusa ta dawo a Zamfara kenan?
To a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa sahbihi wa sallam kasira. Jama'a, assalamu alaikum. Na farko, kamar da ka sani ta rayuwa, kowane lokaci da nashi yanayin abu ne ya kamata a yi. Tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka zaɓe ni na shekara 8, na yi hand over ga Dallatun Zamfara, Alhaji Mahmuda Aliyu Shinkafi, na fara ganin abin da ya kamata in yi, na fara ja jikina ga harkar mulki, domin baka naka lokaci kai na wani. To na ɗan jaye har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka zo aka samu matsala, ya bar jam'iyyar mu, aka tsaye da His Excellency Abdulaziz Yari Abubakar. Aka zaɓe shi mataki na farko. To da yake lokacin da aka zaɓe shi karo na farko, dole ne in zo kusa da shi domin in ci gaba da iyaka ƙoƙarina na riƙa mashi domin mu sake samun nasara
a daidaita al'amura.
To bayan an zaɓe shi karo na biyu, sati ɗaya da rantsar da shi, na same shi a ofis, na ce mashi, "To Excellency," zan je Abuja lokacin, "Allah ya sa an zaɓe ka karo na biyu, ni kuma Allah ya sa an zaɓe ni sanata karo na uku. Na zo in gaya maka cewa na farko na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala sa an zaɓe ni gwamna shekara 8, gashi sanata karo na uku, mu zan ɗuma ɗaya da kai. In Allah ya sa ka ƙare mulkin ka, kai za ka je Senate." Sai ce, "A ni ranka yadda ni ce a in ma ba ka so ni tsakana da Allah na bari ka samu wanda zai yi."
ka ba da
Na ce na biyu, Allah ya sa na tsaye da Mahmud da an goya mashi baya ya yi nasara. Allah ya amfani da ni an tsaye da kai ka yi nasara. Wanda zai takarar gwamna kai ne za ka tsaye da shi. In ka kai ƙarshe ka ce gashi, sai mu yi shawara mu ga yadda za a yi abin nan, a goya mashi baya ya yi nasara. To wannan shi yasa ka ga na ja jikina, domin bai yiwuwa in zo in ci gaba da kusanta kuma bayan ga alƙawarin da na yi da shi. Ba wata magana ta rashin jituwa ko ta wani abun na ɗauki na wadata da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mani, gara in zo in ci gaba da abin da zan yi na gaba kuma in ja jikina ga harkar siyasar Zamfara. Wannan magana guda biyu ne mashi ita ce kawai ta sa mutane suka sun rage ganina da yawa a jihar Zamfara.
To Your Excellency, second leg na tambaya. So yanzu kuma magana Yarima kake ji ko ina. Mu da muke zaune cikin Gusau, Duk wani abu da ya faru daga canjin shekan mai daraja gwamna zuwa yanzu, zaka ji an ta'allaka shi Yarima.
To,
Yarima. Shin daular nan da su suka buga gaba 2019 suka ce sun rusa, shin ta dawo ne a Zamfara?
To bayan na jaye din, lokacin da kuma aka zo fara harkar siyasa, na ɗan shigo ciki domin kamar da na bayani, kuma kamar da shi kanshi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayani lokacin da ya zo Zamfara da kuma ya hira da 'yan jaridu, kowa ya gani. Bayan an zo an tsaida shi koguna, akwai abubuwa da suka faru wanda muka yi ta mitin har Kebbi, mun zauna da Aliero da Usman Kaura da shi gwamna da kuma dai abubuwan da suka faru. To shi shugaban ƙasa wata rana na dawo daga Germany ya kira ni ya nuna mani cewa abin da aka yi ɗin nan bai yadda ba.
A Zamfara.
Kuskuren da aka yi din shine zauna da shi Abdulaziz ya yi da yadda 'yan jaridu ya karanta 'yan takara tun daga gwamna, mataimakin gwamna, sanata, rep, 'yan majalisa. Ina ganin sai aka ɗauki wannan aka kai ma shugaban ƙasa. So ya kira ni muna gaisa, ya ce mani, "Yarima, na ji an cika tafiya, ka dawo lafiya?" Ce, "Lafiya." Sai ce, "To ka je ka samu gwamnan ka, yaron ka Allah ne yau zai zauna a ofis, ce kai tafi gwamna, kai tafi sanata, kai tafi kaza." Ya ce abin da muka ce a yi primaries, direct ko indirect, ka ce ka faɗa mai bai da barar Juma'a da dare. Na bar shi Asabar da dare, sai shi shugaban jam'iyya Oshiomhole ya kira ni. Lokacin Juma'a ɗin Abdulaziz yana Zamfara, amma ran Asabar ban ma san ya zo ba, sai da Oshiomhole ya aiko kira na, na je ba ya sha shi ma muna zauna, sai ya ce mani yanzu ya gama faɗa da gwamna na, ya ce har zagin shi, zage-zage da sauransu. Ya ce mani ya ce sai ya gwada min shi ne gwamnan Zamfara, ni ko na ce sai na gwada min shi ne shugaban jam'iyya. Na ce, "Me ya faru?" Ya ce abin da ya ba mu yarda ba. Da jin wannan magana, ka ga magana shugaban ƙasa.
Magana shugaban ƙasa.
Bai gaya min shugaban ƙasa ya ce ba, ni kuma a jiya shugaban ƙasa mun magana. Na tashi na bar ofishin shi na gidan Abdulaziz. Na same shi, sai na ce mashi, "Excellency," muka gaisa muna ɗaki ofis haka. Na ce, "Yaushe mu lacci mun kun faɗa?" Ya ce ta batun shi zai zo ya mana katsalandan a Zamfara, shi da ya gwamnan Edo, wa ya samu shi baki ga abin da yake? Ai na ce kai ta na ce sai na gwada ma shi ne gwamnan Zamfara. Ni ce, "Za ka ji, Excellency, ba shi kaɗai ba ne." Ya ce, "Dawa?" Ni ce, "Mr. President." Ya aka kamo da Mr. President, ba shi ba ne. Ni ce, "Ka saurara ka je wa ya aran kai don Allah ka magana ne. Oshiomhole ne kuma ka bari ka ga da zan da shi." Ni ce, "Ka bari jiya ko muka ma a don Allah ka bari."
Ya hana ka magana.
Ya hana ni magana. So da ya hana ni magana, sai ni ce, "To shi kenan, zan tafi." Ya ce sai an jima. Ya raka ne, buɗe mota na shiga. Na ja jikina, sai da shugaban ƙasa ya zo. Lokacin da aka aika da kwamiti su je su yi primaries, duk ɗan Zamfara sun ga da kwamiti ya zo wajen police commissioner suka je, ba su je wajen gwamna ba. Muka je, ni na je Zamfara lokacin muka yi primaries, an faɗi sakamakon ƙananan hukumi guda 10. Kawai sai kwamiti chairman ya announcement cewa ya soke, wai gwamnati ta karɓe zaɓe, Ta sa katsalandan ciki.
tsarin hannu.
Ya yi announcement ɗin shi, ya sanarwa shi, kawai ya koma shi Abuja. Su muka dawo Abuja, na samu Aliero da Wamakko, suna da ransu. Na roƙe su, muka je wurin Oshiomhole don ƙoƙarin za mu samu A yi sulhu da Abdulaziz da shi.
a samu a sulhu.
A wannan lokaci sai ya gwada mana irin wani zage-zagen da Abdulaziz a talabijin a Zamfara, cewa in ya cika don ya zagi mahaifansu da sauransu. Na sa Aliero ya buga ma Abdulaziz, aka mashi magana, ya aiko da apology. Ya aiko, muka ce aika mashi, aiko ma Aliero. Duk wannan abin da ya bai ba.
Subhanallah.
Muka kwasa, na je, Allah ya sa aka ce har ɗan jima goji na kira mun da shi. Muka zo aka ce mani Asiwaju na gari, Bola Ahmed Bola Tinubu. Na ɗauki da Aliero da Wamakko muka same shi nan Lagos House na Abuja. Muka ɗauko shi, muka roƙi Oshiomhole, ya ƙi. Yanda ma na ga shi Asiwaju na magana, na gane cewa shi dai ba da gaske yake. Yana dariya, yana roƙo ne, yana nuna cewa, sai ce ko Lagos na yi maka kaza kaza da sauransu.
Abu bai ba, sai na ce to, da muka tashi sai aka aika wani kwamiti Na biyu.
na Gana. ABM Gana.
Da aka aika su, muka ga ana ta dai sama da ƙasa, sun ƙi su yi wani abu, ya sulhu za su yi. Muka sake komawa wajen Oshiomhole, abu bai ba, sai muka nace musu mu je wajen shugaban ƙasa. Ran da muka ga cewa ran nan ne INEC ta ba da rana ta ƙarshe, idan 12n dare ta yi ba a yi ba, an samu matsala.
deadline
Mun je ƙofar Villa, ba wani appointment. Shugaban ƙasa ya ji an ce ga Yarima da Wamakko da Aliero, sai ya ce su zo. Muna zuwa, ya ce muna ai da jan an ce ga Yarima, ga Aliero, ga Wamakko, to ina ƙyale ku a ƙofar gida. Ya ce sai ce ni ce ku zo. Muna zauna, aka faɗa mishi ga abin da ya kawo mu, sai daga ya canza fuska cewa muna son Ga matsala Zamfara ta taso, gashi gashi muna so.
matsala kenan.
Ya ce muka so mu ce son da sai muka ce son muka yi ya magana da Oshiomhole. Ya ce to ku tai zan ya tashi kawai, ya ce ku tai zan yi, sai an jima, sai an jima. Muka tawo ƙarfe 10 na yi, muka yanke shawara cewa Abdulaziz ya amin Aliyu ya buga ma Abdulaziz, ya faɗa mashi cewa su je party office su haɗi sauran sakamakon ma, in ya so su aje kotu. Mu muka ba da, ni na ba da wannan shawara. Aliyu ya buga mai gabana, ya ce je party office, ya kira 'yan exco, aka zauna aka karanta sauran sakamakon 10 ɗin da hudun ma, kuma aka sa ƙara kotu. To aka yi wannan, sai aka ci gaba da harkar shari'a. Akwai abubuwa da yawa waɗanda suka taso daga baya. Don rawar da na yi, Allah ya halicce ni shi ya sani, kuma su waɗanda kusa da Abdulaziz da yawa, kamar shi lauyan shi ya sani har yadda aka yi aka ba da sakamakon kotun Zamfara.
To.
Ranka ya daɗe, tsohon gwamna Abdulaziz Yari tare da shi da magoya bayansa ba su yarda da tsarin da aka bi ba wajen dawowar mai daraja gwamna Bello Matawalle a jam'iyyar APC. Suna ganin an yi musu shiga kutse ko kuma an karya musu ba gaba wajen shigowar shi ta jam'iyya. Su suna ganin ba su ma sani ba, wajen farkon ma farawan ba su sani ba. Me za ka ce akan haka?
To, na farko ni kaina shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aiko kira na, na je na same shi. Muka gaisa, sai ce mani gwamnan ka ya zo na Zamfara, ya ce mai yana so ya koma jam'iyyar APC saboda yadda na riƙa shi kamar ɗa da mahaifi. Ya abin yana so ya mutunta ni, amma ya ce in ma magana in za ka riƙa shi amana. Na ce mashi ranka ɗin insha Allah zan riƙa shi amana. Ya ce to ka je ka samu shugaban jam'iyya, amma ka a sa rana sai an gaya mani, domin ina son da kaina in je in karɓe shi. Na zo na samu Oshiomhole, muka yi magana da shi. Ya buga ma Matawalle, ya faɗa mashi na zo mu magana. Matawalle yana China, ya bugo mu waya da dare, ya ce Oshiomhole ya kira shi, ya faɗa mai mu magana da shugaban ƙasa kuma magana da sauransu. To ana nan sai lokacin kayan a sa lokaci, ni dai tun wannan meeting da muka yi da shugaban ƙasa da Oshiomhole ban ko da kuma magana da muka yi da shi.
Excellency Oshiomhole ko Mai Mala?
Oshiomhole.
Ok, Oshiomhole.
Tun Oshiomhole.
Ok, tun Oshiomhole.
So mu koma wata magana da shi ba. Sai aka ce Abdulaziz an koma neman Supreme Court wajen review.
Review again. No.
Sai Oshiomhole ya ce a bari sai an ƙara review. Da aka ƙare, ana nan sai COVID-19 ya shigo. Ok, rigimar jam'iyya ta ƙasa, aka cire Oshiomhole, aka sa Mai Mala. COVID-19 ya shigo. Ban koma magana da kowa ba. Sai wata rana, ina jin da ban iya tuna ranar, kusa da Talata ne, sai gwamnan Jigawa Badaru ya kira ni, ya ce mani shugaban ƙasa ya ce a faɗa mani ran Talata za a je a karɓi, ran Alhamis ne, ya ce mani Talata mai zuwa za a je a karɓi Matawalle. So na ce to, no problem. Ran Juma'a da dare sai Matawalle kira ni, ya ce an kai ƙarshe, za a zo a karɓe shi, kuma na so yanzu. Na ce ai shugaban ƙasa ya ce, shi Badaru da ya gaya min cewa shugaban ƙasa ya ce za a karɓe shi ran Talata, kuma in yi ƙoƙari in tafi a karɓe shi da ni, shi ba zai samu zuwa ba. So da daddare Matawalle kira ni ran Juma'a, na ce eh, ai Badaru ya gaya mani jiya. Na zo aka karɓe shi. Lokacin da aka zo ana magana karɓar shi, ni duk abin da ake ina ji, amma babu wanda ya sanya da ciki.
Misali, lokacin da aka zo magana sulhu, mataimakin shugaban ƙasa shi ya fara kira na, yana magana cewa ya kamata Zamfara, tunda Matawalle zai shigo, a yi sulhu kafin ya shigo a abin da sauransu. Na ce gaskiya ya kamata don kai. Sai ce mana to suwa suwa za a kira? Na gaya mashi. Ya rubuta list ɗin. Sai na ce to abin da za a yi, wajen mutum 13. Na ce a kira ni da Mamuda da shi Abdulaziz da Kabiru Marafa da Tijjani Kaura, su wajen mutum 13 dai. Sai na ce amma shi da kai shi ya kira Abdulaziz, ya kira Mamuda, amma sauran zan yi musu takarda, su Dauda Lawal Dare, ni zan rubuta musu in gaya musu cewa vice president na neman mu. Na rubuta musu takarda, sai ma rubuta har da su Abdulaziz duk na tura musu. To ana cikin wannan sai ba a yi wannan meeting din ba. Sai na ji an ce za a, sai Kabiru Marafa ya kira ni, ya ce mani ranka ya daɗe, Mai Mala ya kira ni ya ce yana son mu zo a zauna a yi sulhu da su Abdulaziz. Na ce Kabiru, ya kamata ka je, amma in ka je kuma ka je tsakaninka da Allah. Ka je kar ka abun nan, kai ka je a zauna a yi magana, duk abin da ya kamata a yi a daidaita din yana da kyau. Na gaya mishi, na ce abu da muka ƙara wannan magana, Dauda ma ya mun magana cewa an kira sulhu, ni ce yana da kyau. Kai ma ka je ku abu, ni ba kira ni ba. So amma ke ga wannan guda biyun mun yi magana da su. Suka je suka ƙara magana sulhu. Daga nan aka fara wani tsari kuma sabo.
Sabon haɗaka.
To sai wannan maganar Matawalle ta shigo, sai ni ji suna ana meeting Kaduna, ana wasu magana, ba wanda ya mun magana, ni ko ban ce komai ba. Aka ƙare, ni na je Gusau, gwamnoni suka fara zuwa, muna jira, sai aka ce akwai meeting da ake a Kaduna, sai sun ƙare sun zo sannan a abun nan. Da suka zo a wurin, na san can sama na wa shi Abdulaziz magana da na ga yana ta faɗa cewa abin da abin ba za a je a shi don shi Mai Mala ya zo da abu biyu, za a shi Matawalle a bashi shugabancin jam'iyya, sannan kuma za a rushe caretaker. To ina har na ɗan tsawata mu shi Abdulaziz, nuna mashi cewa tsarin mulkin jam'iyya shine ya ce kowane gwamna tun da gare ni ina gama ana amsa abin nan, ina gama lokaci na, sai Mamuda ya zo ya karɓa, ya zama shine shugaban jam'iyya. Shi ma da ya zo ya zama gwamna, shi ma shi ne. Kuma in kuna tuna akwai wata shirin da ya da BBC, shi da kanshi ya faɗa.
Bayan sun yi sulhu da suka biyu.
Eh, ya ce da a ce akwai gwamna da gwamnan ne, amma tunda babu gwamna, gwamnan da ya bari shi zai ci gaba da jagorancin jam'iyya. To a taƙaice dai aka zo aka rusa jam'iyya, aka ba Matawalle jagoranci. To kaga irin wannan mutane suna ta tunanin to me yasa ban kira taro ba aka zo aka daidaita da sauransu. Na farko ba a neme ni ba. Jam'iyya ta kira meeting na sulhu, sun yi sulhu, kuma na ɗauki sun yi sulhu. Ni na ɗauki kamar yadda nake faɗa mutane, ba ni da wata buƙata a Zamfara, kamar yadda shi Abdulaziz ya faɗa. Ni na zama yau da a ce akwai Marafan Sokoto, Allah ji ƙanshi, duk abin da zai faru zan sheƙa in same shi, in ba da shawara a zo a yi. Yau ni kuma na koma shi ne matsayi ne a ni ne uba, na ɗauki kaina, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ban wannan matsayi. To amma ko a haka ɗin bai kamata a ce in shiga cikin ana wani jayajaye da wani rikici ba. Shi yasa na ja jikina, aka zo aka amshi Matawalle. To kuma ita jam'iyya kowa sun siyasa da na fara tun 1998 ta APP. Ina APP muka zo muka yi merger ta koma ANPP, aka yi merger ta koma APC. Jam'iyya nake yi. Saboda haka ba magana cewa sannan duk gida guda ne. Na sha faɗa na ce shi kan Abdulaziz, wato shaiɗan ba zai bari kowa ya zauna lafiya ba. Shi kuma wanda ya san Allah subhanahu ta'ala ka yi, ya san Allah ke da iko akan komai, zai zauna lafiya. Duk abin da Allah ya yi ya rungume shi haka nan, ya ga abin da zai cikin shi. Lokacin da Mamuda ya sanarwa ya hita PDP, ran ami APC, ANPP ya shiga PDP, ina zaune a gida ban ma san an yi ba. Kawai sai na ji Matawalle ya kira ni, ran kai ɗin, ni ce honorable, ya ce kana gida? Ni ce ina gida.
Ya ce ga nan da Abdulaziz. Ashe yana ana wannan sanarwar, yana ji ya buga mota gidan Abdulaziz ya ɗauko shi. Ya ce kai, tashi mu ta irin masu su ta abu nan. Ya zo da shi gidana, ya ce mani sai da suka zo gidana muna zauna mun ga sai ya ce ran kai ne kawo shi ne a tsaye da shi takarar gwamna. Wallahi shi ya ce a tsaye da shi.
Shi
Matawalle.
Ya ce
Ya ɗauko Abdulaziz ya kawo shi gidana, ya ce gashi na ya kawo shi. Ya ce ranka ina san wanda muke siyasa mu Zamfara. Da aka gama zaɓe na farko naka na biyu, nan take sati na farko ka tsaye da Mamuda. Saboda haka yanzu ma ina so awa siyasar nan kibla, tunda Mamuda ya hita mu yi mata kibla a ce an tsaye da Abdulaziz.
Kai ba kuma san yana ba a lokacin.
Ga lokacin da gare su na ji, na ce to na yadda, amma kun sani wanda ke siyasa. Sai na kira mutane stakeholders wanda ke da ruwa da tsaki, an tattauna an amince. Na kira su Malam Wakal suna da ransu, su Mutakari ne, su Mu'azu na Lado, duk dai sauransu. Aka taru su Sha'ibu Musa, aka zauna aka yi tattauna, aka ce an amince an tsaye da Abdulaziz ɗan takarar gwamna. Bayan an yi wannan sai wani ya tada hannu ya ce na so a tsaye da Mu'azu na Lado mataimaki. Na ce a'a, saboda shari'ar musulunci ta ƙara ƙarfi kuma a taimaka ma shi Abdulaziz, ni dai ina son a tsaye da Wakala mataimaki. Kai Mu'azu kai haƙuri, yana zo ne kai haƙuri, in Allah ya sa ai nasara ai ma kwamishinan kuɗi tun da nan ne layinka. Sai kowa ya ce ya yarda, ya yarda, shi ma Mu'azu ya ce ya yarda. Muka zo ana ta tahiya. To da za mu tahiya shiga ta Zamfara ta farko, sai Matawalle kira ni, mun shirya a zuwa a tarbo. Sai ce mani yana son ya zo ya tare da ni, ce zo mu je. Muka shiga bus, amin mota ta jeep ɗina muka tafi. Muna zuwa 'Yan Kara muka ishi mutane an taru daga dai 'Yan Kara zuwa Gusau awon mu wajen 8. Domin ran Lahadi ne, ran kasuwar Tsahe. A Tsahe ɗai kafin mu shiga Tsahe mu hita, mutane suna kwance a titi suna kabbara ana ta abun nan, ba mu hita Tsahe ba sai da muka abi. Sai kawai muna dawa sai Matawalle ce yana son ya takarar gwamna. A yi mashi primaries da Abdulaziz, ne ce ba zai yi ba. Ce ai ka san magana guda muke ba a cewa a ci kai ka kawo shi da kanka. Ka ce kana son a tsaye da shi gwamna. To an tsaye da shi kuma suka ce kai jaya da shi, ba zai yi ba. Daga baya ya bari muka ta tahiya sosai, tunani ya shige shi daga baya ganin cewa anya muna iya, tunda an mu ko da zai tsaya tare da mu, ni ina takarar sanata. In fact ni nice bari to in ban ma kujera ta. Sai Abdulaziz ya ce gaban shi, Abdulaziz ya ce a ina ran kai ɗaya, ni dole kai takarar sanatan nan, shi zai ƙara mana ƙarfi mu ci zaɓe. In ka ce ba ni nace ma Matawalle ya bari tun maimakon takarar gwamna shi ya takarar sanata. Sai Abdulaziz ya ce a sai dai ya koma kujerar shi. To wannan ta sa ya ga shi ko idan zai takarar kujerar shi ai gara bi gwamna zai yi mai sauƙi. Ya koma ya takara ta ɗan majalisar tarayya. Ɗan ne
Shi ne.
Sosai.
Da shi abokanai ne tun kamin ma tun ina gwamna. Aka zo mutum mai da ya ɗauko ka ce zo a aje ka a takarar gwamna. Ake gado in ya Allah ya sa wata hanya ta kotu Allah ya bashi. Kai ma sai ka, amma mutane ba sa bari. Shi shedan dama yana shiga zukatan mutane ya ja wannan, ya ja wancan, ya ja wancan. Sannan ku sani akwai masu ansa albashi ga Abdulaziz. Yau in aka shirya suna ganin kila ba albashin nan.
Sosai.
Amma in rabonsu ne ko an shirya Abdulaziz zai ci gaba su albashi.
Sosai.
Saboda ina fata za su tsoron Allah su bar shi ya dawo da hankalin shi a zauna a yi ta taya tare.
Sosai.
Domin wannan abubuwan da suke faruwa wallahi ba daɗi nake ji ba. Domin bayewa mutum ya ga waɗanda suke tare da shi, wannan ya ja nan, wannan ya ja nan, da ni da Abdulaziz da Matawalle da duk wanda ke Zamfara ba mai iya ƙara ma ɗan adam guda, ɗan adam guda ko da ƙwarar zarra ne ta ɗaukaka. Ba mai iya rage ma ɗan adam guda ko da ƙwarar zarra ne ta ɗaukaka. Ka ce ka mai da mutum ƙasa baka isa ba. Allah nan da halicce mu ya faɗa mana Alƙur'ani, hadisan manzo Allah sallallahu sun nuna Allah shi kaɗai ke ɗaukaka. Na ce kamar ina magana na ce duk muka je taron siyasa za ki ji kowa yana kiran qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in.
Ta zama jiki ma.
Amma kana waɗi ga baki baka daidaita ba. Duk kai wani abu wanda ya saba haka kana ganin wani ya hana ka zama wani abu, to kenan baka da ayar ba.
Na'am.
Ranka ya daɗe, duba da bayanin da ka koro yanzu, al'ummar Najeriya gaba ɗaya suna ganin jihar Zamfara yanzu APC ta zama abin da Hausawa ke ce ma tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Amma su 'yan asalin jihar Zamfara suna ganin akwai wani rashin fahimtar juna, kamar yanzu yadda ka yi bayani, tsakanin shi tsohon gwamna Abdulaziz Yari da kuma gwamna Bello Matawalle. Me kake ganin wannan tarzomar za ta haifar wa al'ummar jihar Zamfara a zaɓen 2023?
Wannan yana hannun Allah, amma ina tabbata maki a matsayina na ɗan siyasa, Zamfara yanzu siyasa APC tana nan daram. Ki rubuta ki aji. Abubuwan da suka faru wancan lokaci da kuke nan na 2019, wato abu ya faru ne saboda shugaban ƙasa, ko in ce gwamnatin tarayya, ba ta yarda da abin da aka yi a Zamfara ba. Jam'iyya ta ƙasa ba ta yarda da abin da aka yi a Zamfara ba. Saboda haka sai aka shigo su waɗannan da suka zo suka kira kansu G8, suka zo suka samu goyon bayan jam'iyya, suka samu goyon bayan shugaban ƙasa, aka je kotu aka ta jayayya har aka samu aka ce an rusa zaɓen da aka yi. Amma gwamnatin tarayya tana tare da gwamnatin jiha, jam'iyya ta ƙasa tana tare da jam'iyya ta jiha. Ba wata matsala da za a samu. Za a aiko kwamiti su zo su, yanzu kwamitin da aka aika Zamfara, ai ke ga sai je ofishin kwamishin 'yan sanda. Da za ana zaune lahiya, wurin gwamna zai zo ko ya je wurin fati, a zauna a tsara yadda za a yi, su yi sanarwa, a je a kai ma INEC, kwamishina ya sa hannu, abu ne ya sa hannu. Bari in faɗa maki wani abu. Mutane duk sun da in na tsaya na lissafa maki irin hankurin da na yi ta yi, da mutane za su gane cewa lalle lalle na yi hankuri.
Ranka za mu zo ga wannan magana.
Ai na so in kawo magana idan in gaya mata da nata abu na ɗaya yake.
To.
Lokacin da aka tura kwamiti na farko, kamar yadda na faɗa, suka je kwamishin 'yan sanda, ke ga suka rusa zaɓe. Da an tsaya an yi zaɓen, tunda zaɓen ba wani magudi aka yi ba, an faɗi ƙananan hukumi guda 10 saura huɗu. Sun ga in an faɗi hudun nan, ina ganin ma sun san da sakamakon hudun, tunda ni kaina na san sakamakon ƙananan hukumi guda biyu. So sai an kawo a ɗan takarar Abdulaziz Koguna ya ci zaɓe, suka sanar sun soke. Aka turo na biyu da umarnin kan masu zaɓen, abin da shi Oshiomhole so a kai ƙarshe mu rasa, a ci babu 'yan takara a Zamfara. Amma ni kuma da na ga hango haka, na ce ma Aliyu ya buga ma Abdulaziz ya gaya mai a je a ida sakamakon a faɗa a je kotu. Da aka je kotu, ana cikin abubuwa suka ta faruwa dai, ban son ba sai na faɗa a talabijin.
So Your Excellency, wani zai yi mamakin cewa duk yadda kake kallon cewa za a iya sulhun matsalar nan, kalaman Distinguished Senator Kabiru Marafa kalamai ne wanda ke nuna cewa akwai yiwuwar za a iya koma gidan jiya. Sannan yanzu sofa muna da ƙara uku wadda aka shiga wadda tana da alaƙa da wagga rikita-rikita. Ya kake ganin gwamnan da ya shigo jam'iyya, maimakon a yi ƙoƙarin a haɗa kai, yanzu ana magana yana da shari'a uku gaban kotu? Sannan abin da ya faru yau, sauka shi daga airport na Sokoto zuwa Mafara, na ji har an kai ga su Sani Abdullahi Babban Shinkafi suna magana ya kamata Inspector General 'yan sanda ya gaggauta ruhe hedkwatar jam'iyya, minin suna nan suna operating parallel party, bisa ga furucin Abdulaziz Yari, tsohon gwamna, da ya a sakashin bayan mitin da Rufai, cewa har yanzu shi ya recognizing kwamitin riko na M Liman.
Kaga, wato ita siyasa dokoki gare ta. Duk wata maganar baki da wani zai yi ba ta tasiri in ba ta zama daidai da dokar siyasa ba. Akwai abin da ake kira kundin tsarin mulki na jam'iyya, akwai kundin tsarin mulki na ƙasa, akwai dokokin zaɓe, wato Electoral Act. Waɗannan abubuwan guda uku suke ta yadda siyasa. Duk abin da an kai wanda bai saba ma wannan ba, kotu ko wani abin nan, wata hukuma ba za ta ce abin da aka ba daidai. Bari in baka misali. Lokacin da Bukola Saraki, Dr. Bukola Saraki, Senate President former, ya bar jam'iyyar APC ya koma PDP, da shi aka kafa APC, amma da abin ya ɓaci sai ya bar jam'iyyar kuma PDP. Jam'iyyar shugabannin da ya kafa wanda aka zaɓa, ba na riƙon ƙwarya ba, aka zaɓa a Kwara, sai ya bar su nan, suka yi sanarwa cewa su ba su bi shi ba, suna nan zaman su shugabanni. Su Lai Muhammad sun ka taso sun ka ce Ba su yadda ba, dole a rusa wannan jam'iyyar tunda shi yaren Bukola ne. Working committee na jam'iyyar APC suka meeting suka rusa su. Bukola ta ƙarƙashin ƙasa ya taimaka musu, suka je Federal High Court. Kotu ta ce jam'iyya ta ƙasa bisa ga tsarin mulkin APC tana da damar ta rusa jam'iyya ta jiha. Aka je court appeal, court appeal ta ce tana jam'iyya na da dama ta rusa. Aka je Supreme Court, Supreme Court judgment na nan ta ce jam'iyya ta ƙasa tana damar ta rusa jam'iyya ta jiha. Ke ji wannan waccan shari'a da aka sa yanzu aikin banza ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, kamar yadda na faɗa muku tun farko, yau ba wani zai ce wani kai ne shugaban jam'iyya ba. Jam'iyya ta ƙasa ke bin tsarin dokokinta ta faɗi ga shugabanninta na jiha. Ana faction da ake magana, in kiji an ce a yi faction, Ɓangarori, to ɓangaren nan ana iya yin shi in an samu goyon baya.
Ɓangarori kenan.
Ita siyasa, kamar yadda ga miki, in dai gwamnatin tarayya da fati na ƙasa suna tare da gwamnatin jiha, fati na jiha ba a faction. Kwamishinan 'yan sanda zai rufe wannan ofis guda domin 'yan gida guda ne. In amma yanzu in shugaban gwamnatin tarayya daban take, kamar misali wata yanzu jam'iyya ta PDP ta zo ta yi faction, ko kamar gwamnan Zamfara lokacin da na son ya tafi aka ce mashi 'yan majalisar jiha sai sun ba ku ji ai wani faction tsakanin abin ɓangare na PDP ba.
Da Sabon PDP kuma an
Ina tabbata muku Zamfara, siyasa Zamfara rubuta lahiya lau take insha Allah. Ba wani abu, duk wannan shari'a ta banza ce. Duk wani ƙara da aka kai ta rashin sanin siyasa ne, rashin sanin makamin mulki, domin baka ƙara abin da duk za ka yi wanda ya saba ma dokokin Najeriya.
Dokoki da tsari.
Yanzu ka kai ƙara ka ce Matawalle PDP ta ƙasa, ai kuna jin akwai lauyoyin da suke ta magana yanzu. Ka kai ƙara na farko lokacin da aka ce za a koma da kamfen, za a Matawalle zai koma da 'yan majalisa. Da muka je Zamfara, lokacin an ce in te Zamfara, na je Zamfara kamin Talata ɗin nan. Ina zuwa sai na tambayi shi cewa 'yan majalisa za su je tare da kai, ce ya sun kai ƙarshe tare da shi. Muna tattaunawa yau, gobe ne za a yi fa. Kawai sai muka yi sanarwar PDP sun rushe EXCO na Zamfara. Nace alhamdulillah, dama abin da ake so tsarin mulkin Najeriya ya ce 'yan majalisa ba su iya canza sheka sai in akwai na ɗai matsala a cikin jam'iyya, ana faɗa, akwai ɓangarori, na biyu ko kuma an kore ka daga jam'iyya.
Samu wani
Ni ce to tunda an rusa jam'iyya wannan, su uwar jam'iyya ta fita ƙasa ta ba da dama 'yan majalisa ku shiga majalisa ku ce saboda rikicin siyasa na gida wanda ya sanadin gashi ma haƙo jam'iyya ta rusa mana jam'iyya, mun bar abin nan. Kaga kun ji an ce an kai ƙararsu.
Ba kai su.
Na ji na sheƙa na gaya musu ce ga abin da za ku da suka yi akan wannan, suka ce sun canza sheka saboda an samu tsara a jam'iyyar su, wanda haƙuwar jam'iyya ta ƙasa jiya ta rusa jam'iyyar, amin, shugabannin jam'iyya na jihar Zamfara.
Na jihar
Kaga suna da shaida na rigimar da aka yi. Ita uwar jam'iyyar PDP da ta san abin da take yi ba za ta rusa ba sai sun koma. Da ba su samu wannan mahita ba suka koma, sai a koma kotu a ta Rigima.
rigima.
Amma sai suka kai gwamna da mataimakin gwamna. Shi mataimakin gwamna ko koma bai buke ga akwai rudu.
Sosai.
To wanda bai koma wata jam'iyya ba ka ce ba kujera ta yi.
Bai.
Shari'a da ni karanta an dai ba an canza ba, sun ce suna son da gwamna da mataimakin gwamna su baji a ɗebe su a yi wani sabon zaɓe. Ke ga sun ruɗe.
Sosai.
Saboda su sun san cewa ita Najeriya, shi lauyan Najeriya abinda kawai ke so a shi kuɗinka. In yau aka zo aka ce Yarima sunan shi ba Ahmad Sani ba, kice ma lauya kina so a ya Hausan ni kila ma abokina ne, kice kina son ki ɗauke shi a je kotu a shaida ce amin a tabbatar kotu ta ce ba sunana ba ne, zai tafi. Don me? Don a shi kuɗi. Abin ga sana'a ce, kasuwanci.
Lokaci kuma.
Kasuwanci.
To.
Ranka ya daɗe, jam'iyyar PDP ta bayyana ƙarara cewa mataimakin gwamna, wato Mahadi Aliyu Gusau, shine wanda ya fi cancanta ya ɗare kujerar gwamna, ba gwamna Matawalle ba.
A yaushe?
Duba da yadda aka yi kotu ta yanke hukunci 2019. An yaran kai daɗe, me yasa ba ku ba shi shawara ba, ku ba Matawalle shawarar cewa wannan matsaloli za su biyo baya ko kuma zai iya
A'a, ya za a ce ban gane maganar ki ba.
Kakakin bari riƙa mata ina Kakakin jam'iyyar PDP na ƙasa ya faɗi cewa suna da yaƙini kotu za ta anshi shugabanci Na gwamna ta ba Mahadi.
Yauwa. Saboda
Saboda hujjar su, judgment na kotun koli, abin da ya ce dan takara na jam'iyyar da ta zo ta biyu. So kuma yanzu suna kotu suna neman interpretation. What if shi dan takara ya hita cikin fatin da zo na biyu?
Kaga, tsarin mulkin Najeriya, in an kaza shi cewa aka yi wa yanzu da aka yi zaɓe tun 1999, ai za ka ji an ce ɗan takarar APP ya yi nasara, ɗan takarar PDP ya yi nasara, ɗan takarar AD ya yi nasara.
Na. Na.
Ai in aka zaɓi jam'iyya, ɗan takara da jam'iyya ake zaɓe su. So duk zaɓen da aka yi, ko na ɗai kai an ka ce an ba, ko da zaɓen ya baka ko kotu ta baka, duk yanda aka yi da an rantsar da kai gwamna, maganar yanda ka shigo ta ƙare.
Kai ɗin ne.
Abin da ya rage yanzu, shin gwamna na da damar ya yi kaza? Shi gwamna duk na Najeriya, tsarin mulkin Najeriya da muke da shi yanzu, in ba a gyara ba, kowane gwamna na iya canza sheka ba tare da kowace matsala ba.
Na, Your Excellency.
Kuma kun ga an shayi.
Kuma ba tare da ya aje kujera.
Mamuda ya canza.
An shayi kuma ba tare da an
Ba bai ce a ce sauka ba. Matawalle an ya ta kotu, ai ba cewa an kai Matawalle ci zaɓe ba, ba ƙara ce tsakanin Matawalle da Koguna ba, a'a, jam'iyyar APC da jam'iyyar PDP. Sai aka ce jam'iyyar APC ba ta yi firamare ba, don haka jam'iyyar da ta yi ta biyu ta amsa. To ai ba PDP za a ce an rantsar gwamna ba.
Sosai.
Dole mutum.
Wa aka rantsar gwamna?
Jam'iyyar da
Saboda haka Matawalle tun da ya zama gwamna na ɗaya yanzu yana da immunity. Kai shi ba za ka kai ƙarar Matawalle shi kaɗai ba ka ce kana ƙarar Matawalle. Amma in ka zo magana shari'a, zaɓe ta wuce.
Sosai.
Ba tribunal za ka je ba.
Da 80.
Da an zo yanzu ka zo ka ce Supreme Court cewa ta a rantsar da jam'iyyar ta yi ta biyu, to dan takarar ta ne ake tawa aka rantsar. Don haka ke ga yanzu Supreme Court da ita za ta zo ta ce ga abin da za a yi, insha Allah.
Your Excellency, al'ummar Zamfara da kai da tsohon gwamna Abdulaziz Yari har yanzu kun yi gum. Mutane wasu na ganin akwai wata matsala wadda shi an tinkare shi bai faɗi, kai an tinkare ka baka faɗi. Kuma matsalar nan kowa yana ganin abin da zai sa da kai da tsohon gwamna Abdulaziz, kowa dai yana da tarihi inda aka fito da inda ake, a ce kun kai wanga mataki. Kusan in ce a ɗaya daga cikin waɗanda aka yi tafiyar na ranar da za a karɓe shi, ya taɓa mun yi magana wa yake cewa bai ji daɗin yadda shi tsohon gwamna ya yunƙurin gaya maka maganganu gaban gwamnonin da suka rako Mai Mala wajen wanda ya nuna cewa Matsalar nan ta yi kamari.
Ba shi ya gaya mun ba. Ba shi ya gaya mun ba, ni na gaya mai.
To wai Your Excellency,
Ko ba gaya mai ni ba, faɗa ne mashi.
Your Excellency, wai miye matsala tsakanin ka da Abdulaziz da ta kasa ɗinkuwa ko kuma abu guda matsayin ɗa da uba?
To, matsala siyasa wa'annan da na gaya maka, ita rayuwa akwai lokacin da muna takara da muna ƙoƙarin jayayya da tsakanin Abdulaziz da Mamuda. Na je wajen jawabi na, sai wata aya ta faɗo man garai, "Innal insana li rabbihi lakanut." Sai muka yi ta koma cewa Allah ke faɗa da kanshi subhanahu wata'ala, "Innal insana", ka sani dan adam, "li rabbihi", ga ubangijin shi, "lakanut", butulu ne, "wa innahu ala zalika la shahid". Kuma shi dan adam ya san a haka din yana butulci. Lokacin da aka zo aka yi zaɓe, sati 2 da gama da rantsar da Abdulaziz, sai Allah ya sa wannan ya kira mu, aka aiko man da gayyata ɗaurin aure gidan Janar Ali Musa a Kaduna. Sai na je. Ana zuwa, shi Abdulaziz bai samu zuwa ba, ya aika wa kaleji. Ana gama ɗaurin aure sai ga Mamu da wurin, shi ma ya zo. Sai muka gaisa, sai na riƙe hannun shi, na ce to mutum. Muka taho muka shiga, muna hitowa mota ta tana nesa, tashi tana nesa, sai ga Tawakkal an zo a ɗauke shi. Sai na ce ma Wakal, Odil ya shiga gidan gaba. Wakal zai shiga wurin zaman shi, na ce a koma gaba, Odil ya hito. Ni ce wa mu da shiga, ta shiga gefe guda. Na ce mai magana zami su mariga Ibrahim Mallaha da wanda suka rako ba mu da suna tare da shi, sai da mota ta sai aka bi mu. Na je lodge, Kaduna Lodge. Muna zuwa sai da ce direba ita, sai ce Mamuda, kaga abin da Allah subhanahu wataala yi, shedan ya shiga tsakaninmu, to kuma yanzu ya hita. A ran ina a nace a nace don haka na ɗauke ka ne in roƙe ka gafara, ka yahe mani, ni tsakana da Allah na yi maka. Mutane ba sani.
Sosai.
Shikenan sai na ce mashi, ya ce ha ni ba mai ko ni ce sai an ta na ce ko ce ma da nake ta yi wurin kamfen, innal insana rabbi laka, ina cewa kai butul ne, kai butulci.
Ai shi ma na yi sukakka. Ya ce ya mani. Wakil na zaune gidan gaba, ku tambaye shi. Aka kare muka hita. Ni duk wanda ya yi ma wani abu tsakanina da Allah ba ni neman hisabi lahira.
Sosai.
Duk musulmin da ke jina cewa Allah sai ya isa man gare ka, Allah sai ya ɗebin mahaiki na gare ka, bai sa abin da ya kai ba. Yana nufin Allah ya haɗa su lahira. Annabi sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya tsaya ranar hisabi za a kawo rana kusa ga kwakwalwar mutane su tana tafasa.
A musu shari'a.
To ni fata ta in mutu in samu na farko ta wurin karɓar rayuwata, in samu mala'ikun nan na rahama waɗanda ake cewa wannan za'ati garka, wannan shiɗati na shaɗa. To ni wannan shiɗati na shaɗa nake son fata samu da so ban son hisabi da na ga akwai wani abu tsakana da kai sai na nemi yadda za a yi in ce ma in na ganin kana ganin na yi maka lahi in ce ka yahi min, in ina ganin ka man lahi in ce na yahi maka. To haka ma Abdulaziz ko kwanan nan kamar yadda faɗa ran nan wani abu muna magana da shi, siyasa ce yana mutane na jan shi suna gwada mashi cewa shi ne komi, sun manta da tarihin siyasar.
Na'am.
Sosai.
Yanzu shin wa'ad da zuciyar ɗan adam wasan yanzu kamar rijista da aka zo ana rijista a ce a wannan namu ne wannan ba namu ba ne. To yanzu cikin ta yadda an kayo daga 98 wa an na yarima wa abba na yarima ba, waɗanda an ba na yarima ba ga su yan PDP.
Ƙwarai.
Yanzu yau wani taho nan gidan nawa ɗazu ɗazun nan ya ce man shi daga tsaye ya gwada man certificate ɗita ta takarar PDP ya ta takara bai samu nasara ba. Ya ce ma amma yau ya zo ya faɗa man tsakanin shi da Allah na tare da ni. To ke ga shi bai taɓa siyasar yarima ba, bai taɓa siyasa ta yarima ba. To saboda Allah shi ka ja zukatan mutane ya kawo ya haɗa tawane tawane, shi ka ba da nasara. Amma kamar na faɗa miki haka za a ta har ƙarshen duniya ɗan adam sai ya ta butulci. To tunda ana wa Allah su ta butulci yadda aka yi yanzu Abdulaziz akwai wanda suka bashi da yawa,
Sosai.
Ƙwarai.
Sosai.
wasu suna nan tare da shi don me? Don ɗan abin da suke samu. Shi matsalar ɗan adam bai
Akwai wasu ma tare da shi kuma suna magana da gwamnati.
Mai gaggawa.
akwai waɗanda tare da shi kuma suna magana. Ni kaina akwai wanda ma ka bugo man ya ce man yana son ya bani labarin abin da aka ce ba na son in sani, na san ma kamin ka faɗa man na san abin da aka yi. Saboda haka sai ki ga cewa shi yanzu shi Abdulaziz sai hankalin shi ya dawo ya gane waɗannan da yake ba albashi nan wallahi wasu yau in ya ba su yau ya babba su sai sun koma ga gwamnati.
Sannan ya gane inda aka dosa.
Akwai wanda ya kira ne ya zo ce mani shi zai bar Abdulaziz tun kayan Matawalle ya dawo APC zai koma PDP. Ni ce laha ya ce wai albashin da ka bani 200,000 yanzu ka diba ranka ɗaya irin na wanda a garan mi 200,000 za su yi man 200 wata dufa. Ni kaina ina sanata zadda muna jaya da wannan mai sunan shi Mamuda, sadda ana jaya tsakanin muna ƙoƙarin mu kada shi zaɓe.
Kuma shi bai bisan gwamnati.
Akwai waɗanda ni albashi nake ba su wata-wata, yau suna nan tare da gindin Abdulaziz su ka taya ga social media suna zagi na. Shekara ta 4 na ba su albashi don yanzu ana riƙe da su. Saboda ni ba yanzu Allah subhanahu ta'ala ya taimake ni ya kai ga ni matsayin wallahi da wuya ban ce ba a taɓa ba, da wuya ɗan adam ya taɓa zuciyata. Na ya dawo na manta ban son in shiga gidana da wani ga zuciyata balle in hita shi ga zuciyata. Ba ruwana duk abin da kaka yi na san na ɗai matsayin nan da Allah zai bani zai bani ko da kai ko ba da kai ba.
Ƙwarai.
Kamar takarar da nake ta shugaban ƙasa, ni in ki gani ba ruwana irin wani ce mani wani je ga Bafarawa ya ce wani Inyamuri Patrick abokin Bafara ne, ya ce a Bafarawa na ga takardun Yarima suna yau har ƙasar mu ƙasar Inyamurai, wai da gaske yake? Ya ce a da gaske yake. Ya ce to yana da kuɗi. Sai dariya sai bugo ma Yarima kana ina? Ni ce ina a gida. Kana na Abuja? Ce. Ya ce to da Allah ni ta gida ne shi Patrick din. Sai ke cewa ka ga tambaya wai kana da kuɗi? Ni ce a ba ni su. Sai ni ce mai sai ni ce sai Bafarawa ya ce mai bari in haɗa ma gaban shi. Lokacin da aka zo ana mitin na APP, sadda aka kawo APP farko a gida ne muka mitin Sokoto na mutanen Sokoto, Kebbi da Zamfara. Sai aka ce duk wanda ke sha'awar takarar gwamnati yanzu a ba da gudunmawa don a shirya yadda za a kafa APP a wannan jihohi guda uku, miliyan 20. Sai na ce musu ni gaskiya ban taɓa ganin miliyan 20 a ce nawa ne ba. Na aiki CBN ina ganin dala biliyoyi da miliyoyi da, amma miliyan 20 a ciwon ganawa ne ban taɓa ganin su ba lokaci guda ban da su.
Sai suka ta dariya. A lokacin shi MZ Anka da ni muke da sha'awa a cikin APP. So Bafarawa buga ya ce, kuma kake son kai takarar gwamnati? Ce kware ku. Sai ga shi Allah ya sa an ban ticket, ba ni ma ticket ɗin. Lokacin da aka zo bayan wannan meeting ɗin, sai uwar jam'iyya ta ƙasa ta aiko mana cewa za a yi rally na ƙasa ko ina, za a yi jihar Sokoto, Kebbi, a zo a yi Sokoto, a zo a yi Zamfara, a yi Katsina, a yi Northwest. To sai aka ce mu haɗu duk mu je Kebbi, a zo a yi Sokoto, sannan a zo a yi Zamfara. Mun je Kebbi, an yi taron Kebbi.
Na Aliyu.
An ƙaddamar da na Aliyu.
An
An ƙaddamar da ba Aliyu ba, jam'iyya dai.
Jam'iyya na.
Ana ƙaddamar jam'iyya ne. Lokacin ba a hidda 'yan takarar ba. Muka zo Sokoto, aka ƙaddamar da jam'iyyar APP a Sokoto. Muka zo gidan Bafarawa a gida ana meeting da shugabannin jam'iyya na ƙasa. Shine meeting namu na biyu na gidan Bafarawa bayan wancan da muka yi na mu. Sai aka ce ana son gobe za a yi Zamfara. Sai MZ Anka ta da hannu ya ce shi yana son a ɗaga na Zamfara. Lokacin marigayi Ɗakin Gari, Abubakar Ɗakin Gari, shi ya wuce ruwan ɗorawa, shi matsayin mataimakin shugaban jam'iyya. Sai maza ce su mu mun shirya. Sai ce nan fa mutane group biyu ne, akwai mutanen Yarima mu, in ji Abubakar Ɗakin Gari, Allah ji kanshi. Sai MZ Anka ce shi dai yana cewa yana son a ɗaga, sai Bafarawa riƙa mai cewa lalle ya kamata a tsallake Zamfara a wuce Katsina. Sai mun ka ce mu wallahi mun shirya. Sai shugaban jami'a suka ce sai shi MZ Anka ya ce to idan aka je za a ji kunya, shi dai ba zai tafi ba, sannan babu mutum guda nashi zai je Zamfara. Muka ce mun yadda. Sai su Mamuda Waziri suka ce su wani Joseph West, sai suka ce tun da dai an tsaro tsarin nan, gaskiya sai a je, in aka yi daga baya in aka ga cewa bai yi ba, in an dawo sai a shirya ma MZ Anka nashi. Da Allah ta ci taimakon mu, matasa daga kowace local government, motoci hawa da mu gaita ba. Allah ya zo iko ne mun ka zo tun daga Bungudu da an ka tarbi shugabannin siyasa mu cike da daren muka dawo gida. Da safe aka je tarban su. Tun daga aka tarbe su kayan aje gidan sarki an yi awa 1:30. Muka je gidan sarki, mai martaba ya karɓe mu, aka je wurin taro. Abu biyu da suka faru a Sokoto da Kebbi, da an ce APP sai su ce nasara, nasara APP. Da aka zo Zamfara, wanda ya fara magana ya ce APP, sai aka ce sai Yarima.
Masha Allah.
A'a, kowa da juna duk gaba ɗaya kamar an tsara. Kuma wallahi ba mu yi meeting aka ce a ce haka nan ba. Da yake lokacin Zamfara an saba da slogan in muna campaign APP sai a ce sai Rima. Saukar da cewa su APP sai aka ce sai Rima. Sai wani ya ƙara diba, ya ƙara cewa APP, aka ce gaba ɗaya sai Rima.
Masha Allah.
Maimakon a ce APP nasara, nasara APP. Nan dai take in takaita maki, sai Joseph ya ce Yarima is APP, shine APP a Zamfara. Zamfara APP Yarima. A nan suka ban ticket, ba ku taɓa jin mai firamare ba.
Ba kowa ma magana.
A nan aka ce kawai wannan Zamfara an gama da ita, Yarima ɗan takara. Ko da aka je ba firamare, haka kawai aka aiko mun takardar certificate an tsini takara. MZ Anka dama da jin wannan taro sun ka taɓa tunai ya koma PDP. Saboda shi wannan tsarin Allah in yi abi nai cikin sauƙi za ka samu al'amari. To sai ba fa ba wannan Patrick wannan labarin, ya ce har ka Yarima ka bashi, ya dogara ga Allah, kuma bari ka gani sai kai mamaki. Ya ce har ma ya ce shi ya naɗa kai nai shi addiji na kamfen ɗina. Suke da aka yi.
So Your Excellency, kamin mu abun ga akwai abu mai muhimmanci da ya kamata kuma mu da daɗewa mun so mu samu mu ji bahasi. Ɗaya daga cikin yaranka da ka gina siyasance, Sani Garba General, ya hidda wani audio wanda kusan ana ganin mutane da dama suna ganin ko da abin da ya faɗa ya faru, bai dace a ce maka wa'annan kalamai ba bainar jama'a, na zargin cewa duk ɗawainiyar rayuwarka tsawon shekara 8 shi shaida ne Abdulaziz a ɗauke da kai, kuma ya yi monetizing karatun 'ya'yanka da dukiya al'ummar jihar Zamfara. Ana ganin wannan abun ko da an yi ɗin ba ta kamata a ce an kawo abun nan gaban jama'a a yi tallashi ba. Shin mi a gaske wanga kalamai na
A lokacin da iyali na suka ga wannan, akwai matata ta ce mani to inda an biya kuɗin makaranta yara, don me yara na suke ce yanzu ana ƙoƙari da za a yi ana ta biya musu kuɗin makaranta, ta ina aka samu kuɗin? Kuma kaga ai doka, an yi doka ta tsohon gwamna ga haƙƙinsa. A dokan nan An ce da jami'an tsaron da za mu samu har bayan rayuwarmu suna tare da mu, da kuɗin asibiti nawa da na iyalina, da kuɗin makarantar yarana, ni amin har ba ni kaɗai ba, duk wanda ya tsohon gwamna, wannan doka tana nan. Daga baya Abdulaziz ya ƙara yi, ya ce a bamu miliyan 10 kowane wata maimakon sai ya gyara, maimakon kuɗin makarantar yara da asibiti sai ce zai riƙa ba da miliyan 5 kowane wata. Aka ɗora ba miliyan 5 ni da Mamuda. Daga baya ya mai da shi miliyan 10. Yanzu Matawalle zo ya soke wannan dokar, ya zama ana ba mu pension namu kawai kowane wata. To ke ga da ana ba an biya, ya za a yi ana bani miliyan 5 maimakon kuɗin makaranta? Ba shi ke bani ba, gwamnati ce take bamu, da ni da Mamudu duk ana bamu, da su Mutare Anka da su Malam Wakal.
Mataimakan gwamna.
Duk ana ba su. Mu miliyan 5, har da ma su speaker an ce suna da wani abu shi bature mura sama da sauransu. Amma ai mai hankali ya san cewa ba Abdulaziz ba ko Abba da na haifa bai iya ɗaukar kuɗi ya ci ya biya kuɗin makarantar yara na tun daga farkonsu. Shekarar da aka yi wani yaro na 34 wata ne biyu, to yanzu shi ma an biya mai kuɗin makaranta, ko wanda a can su ma an biya masu, wanda a Canada da sauran ƙasashen Turai da suke. So wannan magana ce ta shaidan. Kuma na kamar ni ce muku, wallahi da Sani Garba da irinsu irinsu tun na yahe musu. Ba ni fata lokacin da kowa sa ai ban ɓoyewa, hajji da umra ba ma shi ake aikowa ba, yawanci koguna ake aikowa. Abdulaziz yake shirya mani tiket da abubuwa na zuwa hajji da umra, kuma bani kuɗin zuwa umra ɗin da hajji. Kowa sai shi ke kawo man ɗaki, gwamnati ke nake ɗauka take mani. To idan gwamnati tana yi mani, an aje mani hotel, yanzu ko Matawalle in ce ni ba kuma ba cewa ne a man ba, yana biya man, in ya biya man hajji, ya biya man hajji, ya biya man umra, ya kawo man hotel, ya ban dan guzuri. To shine abun a zo ana talla gare shi. To in ai kamar da kace ban cancanci Zamfara yanzu, duk abin da aka yi ko da na bar gwamnati naira miliyan 65 gare ni.
A asusun ajiyar.
A asusu na UBA. Na zo na ce sai dan Fulani ina son in samu gida Abuja don in zauna da iyalina. Ya zo ya same ni tare da Shu'aib Musa na da ran shi, kuma dan Fulani na da rai. Sai dan Fulani ce mashi ina da miliyan 65, ina so a samun gida inda zan zauna da iyalina. Sai ce mani ga gida nan yana da shi a Garki, in je in gani. Ko na zo sai na gan shi kusa ga Garki Market, kusa kasuwar Garki. Na ci haba dan Fulani, yanzu ko ni nace ina son zauna nan kana ban shawara, na baro gwamna na rikici iri daban-daban, ya zo in zauna bakin kasuwa. Sai na ce mashi ba ta yawa. Sai sun kace sun samu wani gida mai kyau. Shu'aibu ya ce wallahi wannan gidan ranka shi za ka sai. Mun tai mun gani an ciniki, mutumin na ya bari miliyan 215. Na ci haba Shu'aibu, wacce na hauka ce, ni da ke da miliyan 65. Muka kai ƙarshe cewa ya kamata in nemi bashin banki. Na zo na kira marigayi don kwanan aka ci rasu Muhammad, wani manajan UBA lokacin Standard Trust UBA ne ma. Sai na kira shi na ce mashi to ina da miliyan 65, gashi na samu Senate, ina so insha Allah ku ranta mani miliyan 150 in cika in sai a sai man gida. Sai ce to dole a yi magana da MD su, wani Tony Elumelu. In fact ran da ma na kira shi ina wayar da shi, da ni da Shu'aibu da shi, na buga waya na samu Tony, sai ga Mamuda ya shigo da marigayi Ibrahim Mallaha da su Musa Mallaha, su Musa Zubairu da Sani Rawaya suka zo. Mamuda ya zo ya gaida ni. Sai ina magana ni ce ma Tony bashi ne nake son karɓa na miliyan 150 a cika in sai gida. Sai ce ya yarda za su bani bashin, amma za su riƙe takardun gida su ban makulli in shiga, sai radda ba ma lokaci, radda na gama biya Sai a ban takarduna.
a baka.
Na ce to na gode. Ina aje waya sai marigayi Abraham Allah ya ce ma Mamuda, a ran kaɗe ba matsala, ya bana ya ci bashin cikin ɗan lokaci kaɗan, insha Allah wata 3 za ka ban aiki, cikin wata 3 in biya bashin. Sai mu ce eh gaskiya ne. Lokacin duk ban san ina sati guda da rantsar da Mamuda. Shikenan sai Na ce to Allah sarki, Allah taimaka. Muka tashi 11 na dare ina bacci, sai wani ɗaya daga cikinsu ya dawo ya same ni har na kwanta, sai ce a sallamo ni, is urgent, yana a cikin gaggawa. Ina saukowa sai na gana hawaye. Na ce lahiya? Sai ce mani wallahi ranka daɗe, muna wucewa gidan Mamuda kawai hashi sai ana ta rawa.
Kowa na rawa tun da ka haita tsula ba ka da komai, har ɗan 65 da a gare ka banki ka rasa, ba zai taimaka maka ba sai ka zo ka gurfana kana roƙon shi.
To.
Sai na ce Allah sarki, sun mance da akwai Allah, sun mance da ni da ina son in samu kuɗi da na samu. Sai na ce mai wallahi gobe sai na kira Kudut na faɗa mai ba ni so. Ya ce a ran kai ka Allah ka samu asiri. Ya an da shi wanda ya mutu ya ce ka gani kaɗai da ni aka je gidan, aka zo gidanka da ni muka koma, gabana aka yi wannan. Ya ce to kuma ni kaɗai aka na da gidanka za su gane cewa ni ga musu. Ya ce ha ba ka bari yarima ne kake ma shi. Da sahi ni tashi da ran da mai shi, sai na buga Mamu da waya, ni ce da Allah ya zo ba isha ina son gane shi. Cikin ikon Allah, cikin tsarin Allah su wata Yanda suke da 'yan ƙari ma.
Sun karawar da su.
Kuma shi na ce je gida ne su tota da shi. Suka zo na tsatsa yana jin tsoron maganar za a yi kada in fito da magana. Sai ni ce Mamu da ya ce ni ce jiya ban bacci ba. Ya ce lahiya? Ni ce abin da ya ta min da hankali, ni na ya ta tsantsan da dukiyar jama'a, na haisu da miliyan 65, ga shi yanzu za a ɗauki miliyan 65 a haɗa a ban bashi miliyan 150 a sai mai gida Abuja. Sannan don ban da ban tsoron Allah in ce kai cikin wata 3 kai sata kuɗi kamar miliyan 150. To in ni haka nan ban cuta ba kaina ba. Kawa Allah kai tsoron Allah, yadda ne taka tsantsan dukiyar jama'a kai ma kai taka tsantsan, kar ka taɓa ko kwabo ne. Ka gani ban ina na taimaka mutane, na saka musu al'amari, amma ka ga Allah ya shaide ni yanzu dai gaban ku kuna ji, wallahi miliyan 65 ɗin a garin banki su kaɗai ne. Don haka ba ni son taimakon ka, ba ni ba, in ni ji an ce kayi wata hanya ka taimaka uwana, sai Allah ya samu gari. Don haka wallahi Allah nan da halicce ni ya sa ni ji tsoro ne na ta tsula da mutane ke cewa, to kuma shi zai yi mana hanya. To nan ne amma ni ce na kuskure, ni ce na ta tsula, tunda su suna cewa tunda na yi tsula, Allah ya sa su gane ba. Ni ce kai ma ka yi ƙoƙari ka yi ta tsula, ya zama ka yi tsoron Allah, kar ka ɗauki dukiyar jama'a ka ce kamar ita ka. Insha Allah Allah zai taimake ka. Kuma wannan gidan da ga Allah ya sa, tunda har ga Allah ya ma hanya an ban bashi, wallahi Allah nan zai yi hanyar da zan biyan bashi. Ko na zo Senate, sai gashi ina zuwa ran da na zo na yi rahoto, ina gama sa ta hannu ga takardu an kama miliyan 10, sai aka ce ko wata uku miliyan 30 za a bani. Sai ga takarda bankuna sun kawo na bashi, UBA sun kawo takarda za su ban bashi miliyan 200 su cire cikin allowance namu. Sai na ce musu na ɗauki 150 can Zamfara a mai da shi a nufi ga manaja. Sai na haɗa su da manajan Abuja, sai aka mai da wancan bashin an ka haɗa an ka ƙara miliyan 50 ma. To amma kafin in ci wani miliyan 50 ɗin dama, ko da aka sai mun gidan, wallahi babu ko kwabo na sayan kujeri da gadaje. Sai da nije gidan Aliyu, tsohon gwamnan Kebbi, na ranci miliyan 20 na ba Hajiya Amina Gajam, su ta sauman gadaje da kujeri da komai an sa gidana. Sai gashi an ban miliyan, ashe miliyan 30 ake bamu kowane wata 3. Cikin wata 6 aka mai da su miliyan 45. Kafin shekarar ta ƙare sai aka mai mana miliyan 60 kowane wata 3, kenan kowane wata ana da miliyan 20. Wallahi wata rana da zauna ana Allah su da sai ɗauki cewa Allah gyaran kuɗin da aka ta yi don ni ake yi. Matasan nan na ba su san cewa na ba gwamna ba, sai mutane su ci ko motoci bas bas a zo wurina, sai kiga sai na je na ci bashi bubadar banki ya riƙa salon mutane. Sai abu ya mun tsanani, sai aka da ana wa miliyan 30 ko wata uku, sai aka bai 45. Suka ƙara zama sun yi tsanani, sai aka bai shi miliyan 60. Saboda haka ke ga wannan sati na farko da rantsar da Mamuda aka fara wannan abu. So ita wannan rayuwa bayan na fara ganin abubuwa ba, kuma na ta haɗin ba duniya sai an samu yanzu za su fahimci wani abu ba, ko kuma su don saboda ɗan abu da suke samu na duniya su ɗora cewa don me za a kaza ko kuma yarima ne ya yi kaza.
A ranka ya daɗe, duba da bayanin da kai yanzu na cewa dan an yi maka ɗan wani abu da bai kai ya kawo ba, Bai kamata ya zama abun faɗi ba, duba da cewa ka cancanci a ce kana da alfarma ga jihar Zamfara a matsayinka na jagora kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara. Al'umma suna ganin a halin yanzu da ake ciki ɗanka wato Abba yana daga cikin waɗanda aka yi wa kwamishina a jihar Zamfara.
Ake raɗe-raɗe.
Ok, suke ake raɗe raɗin an yi mishi kwamishina a jihar Zamfara. Kuma al'umma suna so su ji tabbacin wannan bayani.
Wallahi gare ki Nake ji.
Menene gaskiyar wannan magana? To.
Ba taɓa ji ba wanda nemi shawara ta ba, wanda ya aiko mani, kuma shi ma bai gaya man cewa an tuntuɓe shi ba.
To amma gaba ɗaya jihar Zamfara raɗe raɗin da ke yawo kenan akan wannan
To wallahi ne yanzu nake ji. Ke ko na ce wallahi.
So Your Excellency, idan aka ba Abba kwamishina, za ka bar shi ya karɓa?
Ban tsammanin ma za a bashi kwamishina ga yanzu, don saboda matsayin da Allah ya bashi yanzu na aiki, shi yana cikin masu wa speaker, wato shugaban kakakin majalisar dokoki ta tarayya, SA ne nashi. To ke ga SA da kwamishina ga SA.
Eh, akwai bambanci.
Na.
So Your Excellency, wasu suna ganin cewa duk wagga rigingimun da ake ta yi ɓangaren Marafa, wannan ya ce kaza, babu dai talaka cikin wanga tsari. Ga yadda mutane suke gani cewa duka an yi an gama, yanzu yan ɓangaren wani sun zo an ba su kwamishina, yan ɓangaren wani sun zo an musu alƙawari kaza. Wai da yaushe za a kai ƙarshen wagga rigima a dawo a fuskanci talakan Zamfara? Don ita Zamfara ana ganin da ranar da aka rantsar da gwamnati siyasa ta fara.
Haka ne. Wato shi talaka dama shi wanda duk Allah ya ba shugabanci yana da hankali, ba manyan 'yan siyasa zai dibi ba, ya dibi talaka. Kamar da kuka sani, lokacin da Allah bani duk kwangilar zan bai 'yan siyasa jihar Zamfara ke ba, amma na fito da tsarin zakarar wanda aka ba talaka bashin noma, aka yi ta noma. Ko da zan barin gwamnati na bar ton 150,000 na hatsi. Akwai sadda zan ba da haci bashi in ce ma'aikata su ɗauka. Wata rana aka ce mani ɗan masinja ya karɓi buhu 10, ga shi ne kuma an sake ba da karo na biyu, ya ma rubuta yana son 10. Kwamishina ke gaya musu, ce ku bashi. Bayan bashi, shi kwamishina ba san dalili na ba. Wata rana na je wa'azi na Juma'a, na ce duk wanda ya amshi bashin haci an yaye mashi, saboda an riga an mun fatawa cewa baitul mali shugaba gwamna in dai ba ɗauka za shi amfani da ita ga rayuwar shi da iyalin shi ba, komai ya halal ne. Kana iya yafe ma mutane bashi, kana iya ba su bashi, kana iya ɗauka wani abu ka biɗi lahiyar wani talaka. Kuma ka zo maka asibiti ta maza, ta mata da yara, ana ba su magani kyauta. Aka zo ilimi, scholarship, kowa sai irin 5,000 da ake ba 7,000 kowane wata. To wannan tsari in Allah subhanahu ta'ala ya sa mun zauna, kamar da gaya mutane cewa tun jam'iyya ta dawo hannunmu, muna tare da gwamnati yanzu ta dawo hannunmu, zan zauna da shi gwamnan faɗa mashi babbar siyasa tashi shine talaka. Yanzu nan tun daga da gwamna ya dawo, wayar da na samu ta fi 5,000 daga mai biɗar kwamishina, sai mai biɗar SA, sai mai biɗar DG. Na ce masu ku tabbatar da cewa ku sani, ku je ku tambaya Abdulaziz ko shi ban taɓa ce mai bawa ne kwamishina ba ko bawa ne SA. Akwai ɗan labarin da kamata jama'a su sani, duk ina faɗin wasu abubuwa ne don saboda tarihi. Lokacin da Mamuda ya fara, mutane suka fara zuba shi, ana ta zuwa rediyo Zamfara ana ɓaci na ana abubuwa, har aka kama su marigayi Sani Hodo, aka kai su kotu, aka su gidan yari, aka ta koran kora wasu aiki, aka dakatar da albashin wasu. Sai sarkin Zazzau ya bugun da dare bayan isha'i, Allah ji kan Shehu Idris, ya ce mani, "Yarima," na ciran kai ɗai, "ina sauraron rediyon ku na Zamfara akai akai, abin da ke ji ba na jin daɗin shi. Ina so in ka yarda, ina so in haɗa ka da ɗan uwanka wanda ya gaje ka, Mamuda, in maku sulhu." Na kiran kai ɗai, babu matsala. Ashe ya fara buga Mamuda, tunda shine gwamna, ya tambaye shi. Mamuda ya ce mashi ya sannan ya bugo man, amma bai faɗa man ya buga da mu ba. Sai ce man to zai buga da Mamuda, zan sake kiran ka. Nace to. Sai buga Mamuda, ya ce na amince, tunda dama shi amince. Ya ce to yaushe za a yi? Yana tambayar Mamuda. Sai Mamuda ya ce mashi idan zan iya zuwa ƙarfe 9 na safe, gobe na da meeting a Kaduna.
Sai ya tsaya.
Sai ya tsaya. Sai sarkin zai bugu 11 na dare,
Ya ce mani, Yarima, na gaba da Mamuda ya ce gobe in kana zuwa ƙarfe 9 na sahi. Ni ce ranka zan iya insha Allah. Ina gama sallah asuba muka yi ta gudu, muka yi ta gudu. Shi ikon Allah, 9 saura minti dai ina Zaria gidan shi. Yana sai aiko bai ma hito ba, ya ce in a kai ni gidan shi na baki. Bayan 9 da minti 10 sai ga shi da shi da Mamuda. Muka zauna, ya ce min faɗa. Ya ce da Sardauna da Aminu Kano an yi jaya siyasa. Aminu Kano kowa san shi da zafi, zai je ɓaɓa turin taro, amma in ka gan su bayan an gama taro sai ka aza wancan abu mai faruwa kamar kowa ɗaya ba ɗaya. Ya ce siyasa ba ta hakan. Ya ce da ɗan masanin Kano da Adamu Ciroma da Shagari, Shagari ko neman ma mulkin bai yi ba, da Adamu Ciroma da ɗan masanin Kano suna takarar shugaban ƙasa na AP, ɗan takarar shugaban ƙasa ne na NPN, amma sai su yi ta babatun su. In sun taho kaggansu suna tare suna dariya, sai ka aza ko ba a yi wancan abin ba. Don me za ku haka? Sannan babban abu shine ku matsayin ku na musulmi, kai Mamuda ka shekara 8 da Yarima yana gwamna, yanzu sai a ce sai bayan ka ya sauka kai ka hau a tsoron jin ku kenan shi ya ta hankuri da kai. Ka Allah kai hankuri da shi, duk abin da zai maka ya kamata kai hankuri. Ya mana faɗa dai, sai Mamuda ya ce ran kai ɗe na yadda a shirya, ba sai a bincike ba. Ce a'a, ni ma ba bincike za a yi, amma dai ina da magana buƙata uku. Na ce ran kai ɗe Mamuda kai wasu mutane gidan yari, yana cewa wai masoyana ne, magoya bayana ne. An dakata, an koro su aiki, an ce magoya bayana ne, an zo an dakatar da albashin wasu. Ya ce abin da ya kasu don Allah waɗannan abubuwa, wanda an kora aiki a mai da shi, wanda a gida yari a sake shi, wanda an ka dakatar ma albashi ne. Sai kizo ya ce a wannan ba buƙatar ka bace, buƙatar al'umma ce. Sai ma buɗe cewa da zai ran Asabar. Ran Lahadi wani sa hake bayan na hito sallar azhar masallaci, sai Sarkin Zazzau kira ni. Sai ce mani, Yarima, ni ciran kai ne. Ya ce Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka, na gode, na gode, ka karama ni, ka mutunta ni. Ya ce amma yanzu nan yau da sahi da kunne na ni jiya, ba labari an ka bani ba, wai wani chief of staff Musa Zubairu ya je gidan rediyo Kaduna yana cewa Yarima ya shiga a wurin Sarkin Zazzau wai a shirya shi da Mamuda. To Sarkin Zazzau bai sai shirya Mamuda da Yarima ba. Idan Yarima yana son shiri da Mamuda, to sai dai ya zo gare ni, ni chief of staff, ya roƙe ni gafara, ya je ga shugaban jam'iyya Ibrahim Mallaha ya roƙe shi gafara, ya je ga Mamman Bawa sakataren gwamnati ya roƙe shi gafara, ya je ga Bature Musamman speaker ya roƙe shi gafara. Sannan mu mu haɗu mu zo mu ɗauke shi mu kai shi ga gwamna Mamuda ya yahi mashi. In ya yahi mashi, sannan a yi siyasa ta da shi. In ba haka ba, Yarima je siyasa shi kaɗai, mu mu tamu. Za mu gwada mashi cewa yanzu jama'a suna hannu. Sarkin Zazzau ya gaya mu haka, sai ce don haka kai haƙuri, don Allah kakka ce ƙala. Sannan mutanen da ake ganin naka ne masu jin ciwon abin da aka yi maka, kai masu faɗa kasu mai da martani, kasu koma. Ni kira su Abdulaziz din na faɗa musu ce daga yau su malam kala kada wanda ya koma mai da martani a yi ma wani abu. Kun ji da muka da Sarkin Zazzau. Aka zo sai ya ce mani in Allah ya yarda, ƙarshen magana ce, in Allah ya yarda in kai wa da nace maka ɗin nan kai haƙuri, sai ka zo nan fada ta mai dariya wata rana. To kwatsam sai Mamuda ya ta ANPP ya kuma PDP. Muka tsaye da Abdulaziz, Allah su ta'ala ba shi nasa ya ci zaɓe. Ana sanarwa Abdulaziz ya ci zaɓe, Sarki Zazzau kira ni. Sai ce mani, Yarima, yaushe za ka zo mai dariya?
Last question.
Yaushe za ka zo mai dariya? Sai ce mani, sai nace mashi gobe ta ran kaɗe gobe zan zo. Wallahi na je da safe ƙarfe 10 ina gida ne. Sai zo da rigar nan da ake kira ya shara, nan gehen buɗe, nan gehen buɗe, da dogon wando da kawai ko hula babu. Ashe yana cikin gida ne, bai hito fada ba. Aka ce mai na zo, sai hito hakan ya riƙa hannu ya ja ni cikin gida yana ta dariya, ya kai ni har cikin ɗakin kwanan shi. Ya zo na bisa ya aza masa kujera, ya zo na bisa gado yana ta dariya, yana ta dariya. Sai da muka daɗe muna dariya, sai ce tori mu kaga dariya da ce ma za mu yi. To wanga yaron ka da Allah ya sa an ka zaɓa ta hannunka, kai hankuri da shi, kakka yadda ka je ka matse mai.
Ka yi nisa da shi. In ya nemi shawara ka bashi tsakaninka da Allah. In bai nemi shawara ba, kakka je ka zure. Amma in ka ga wani abu zai lalace, to ka ce ka rufe ido ka shiga cikin ɗaki da kai sai shi ka ba shawara. In ya ɗauka alhamdulillah, ɗauka ba shi kenan. Shi yasa mutane su ga ko a gazi ɗin ban mace ne.
Ranka ya daɗe, waɗansu, ko in ce maka waɗansu suna ganin cewa ba ka saka baki a lokacin matsalar tsaro na jihar Zamfara. Amma sai gashi yanzu a matsalar, ko in ce a zancen siyasa, gashi kowa yana jin ka ƙarara. To me ya kawo haka nan, ko me zaka ce ma al'umma don wayar musu da kai akan haka nan?
To na farko yanzu nan ke ga cikin iko Allah ban san zaki wannan tambayar ba. Na baki labarin Sarkin Zazzau da shawarar da ya bani. A matsayina na dattijo tsohon gwamna, bai kamata a ji ni ga rediyo kullum ina zuwa ina cewa an yi kaza.
Gwamnati ta kasa kaza ko an yi.
In kun tuna wata rana can da farko farko na te Bukkuyum jaje da aka kai hari. Na je Gumi jaje, sai na gashin duk aka kai hari zan je jaje, sai na daina. Don haka nikan je in na samu gwamna in ba shawara ko ta waya ko in same shi ga abin da ya kamata yi. Ko a lokacin ina jin tsoron matsa mashi da wannan shawara domin yan PDP kar su ɗauki cewa ina zuwa ina ko katsalandan, ko kuma in aka zo siyasa ba ma jam'iyya ɗaya, ya ga na zo ina goyon ba ɗan takarar jam'iyyata, sai ya ga cewa gashi na zama na yaki, sai na ɗan yi nisa da shi. Amma yanzu za a gani ba wai sai na zo gidan rediyo na yi magana ba, ina ba shara. Kuma duk da haka ina zuwa wurin shugaban ƙasa in ce gashi abin da ya kamata ga abu shi. Ko yanzu kwanan nan ya ja ga shugaban sojoji na sabo wanda aka naɗa, sun tattauna da shi akan bisa shawari da na bashi. Mutane suna tsammanin su ji ko wannan da ake ta magana ce ku ce na ce na siyasa, saboda shugaban ƙasa ya ce in je a karɓi shugaban gwamnati da ni ne, in na je ko ba zuwa in shiru, dole in an tambaye ni in bayani. Kuma mutane yan jaridu sun ga na zo, dole a tambaye ni.
Sosai.
Don haka magana tsaro abu ne wanda duk wani musulmi, ba ɗan Zamfara kawai ba, wallahi har da musulmin Kano, Abuja, Katsina suna jin ciwon abin da ke faruwa Zamfara. Za ki ga masallatan juma'a, duk inda ka je masallacin juma'a ko hanya ne ka tsaya, sai ka ji ana addu'a Allah ka ba Zamfara zaman lahiya.
Ana ma jihar Zamfara addu'a sosai.
To bale shi ɗan Zamfara. Don haka ina tabbata muku ina iyaka ƙoƙari na, bale yanzu jam'iyya guda muke da gwamna, ina zan iyaka ƙoƙari na in ga cewa shawarwarin da ya kamata da matakan da ya kamata a ɗauka, in mata ci ni da shi mu je mu ga shugaban ƙasa, za mu je tare. In Allah ya so za a ɗauki matakin da za a walwala wannan matsala ɗin insha Allah.
To, Your Excellency, tambayar mu ta ƙarshe. A tsawon shekara kusan 4 zuwa 5, ɗaya daga cikin dai har yanzu waɗanda ka gina a gidan siyasa, Honorable Sani Takori Gumi, ya maka permanent secretary, ya maka kwamishina, kuma da za ka wuce ka bashi kujerar ɗan majalisar tarayya. Kuma shi na yi hira da shi ya kai sau biyu yana faɗa min tsananin dangantakar da tsakanin shi da kai, ya ce ta wuce ma ta kai iyalanku abu guda ne. Amma ya yi ta rubuce-rubucen petition da zargi akan cewa ka cinye kuɗaɗe wanda sun kan danganci kuɗaɗen da kamata a ma al'ummar yankin Zamfara ta Yamma ayyuka. Ya yi ya rubuta ya hito a shayin Facebook kowa ya gani, baka taɓa cewa ƙala ba. Shin me yasa kana ganin babu buƙatar ka yi ma al'umma bayani kan wa'in zarge-zarge da makusancin ka irin Takori yake maka?
Kaga na farko kamar da ka faɗa, ya rubuta takarda zuwa ga hukumar binciken cin hanci da rashawa da ake kira ICPC.
No.
Ya rubuta EFCC. ICPC sun kira ni, sun bincike ni, sun ga yadda abun yake. Sannan kuɗi ne ya ce nasa a kasafin kuɗi na aje a yi dam a Anka ko kuma a yi dam a abin nan a Gumi. To kaga in na sa kuɗi a kasafin kuɗi, ba ni ke kashe kuɗin ba.
Kuma ba kai ka aikin.
Sannan aikin na sa kuɗi a ƙarƙashin Rima ta Sokoto. An ba da aiki, idan har an ci kuɗin aikin ko ni zan ta in ce a ɗebe kuɗin a bani, in ma an yi haka ai ƙarar za ta hito. Na yi gwamna shekara 8, na yi aikin, na yi ayyuka da yawa tare da shi. Shekara ta 8 yana attorney general mai abunan kwamishinan shari'a, amma bai ga na zauna da shi mai tsari ya samu kwabo ba. Zai shaide ni ko lahira. Ban taɓa zauna in ce a hidda kuɗi ta wata hanya ba don amfani na.
Kamar na faɗa muku, ko na hita da miliyan 65 da na tara da gani za a yi, ba inda na ɓoye su, ba inda zan ɓoye su. Don haka yanzu haka wannan gidan da kake gani, wanga wanda muke ciki, Jaiz ta sai mun shi. Da ana ba wannan miliyan 10 a Zamfara, sai na sa su ana biyan bashin da shi. Yanzu da aka daina ba miliyan 10, na sa wancan tsohon gida kasuwa, gwamnatin Gombe za ta sayi in yi da biyan bashi na. Ba ta kore nake jin tsoro ba, ba wani ɗan adam ba, Allah subhanahu ta'ala. Kamar yadda ce baiwa gare ni, Allah ya daraja ni, ya karama ni, ya ni'imta ni da zama gwamnan da ya kaddamar da shari'a musulunci a jihar Zamfara, a wasu jihohi 11 suka yi koyi da ni. A ce kuma yau ko ni ko zuri'ata, fatata ba wai ni ba ko ‘ya'yana, kiran da yake musu koyaushe, kada ku yadda a ce ga ɗaya rima can an kama shi da wani laifi na zamba ko na zalunci. To ai wannan bincike an gama, daga baya baya ɗin nan ma ya rubuta mu shugaban ƙasa. Bayan ya rubuta, sati 2 da na wuce ya bugo min waya so biyu, na ta ganin miss call ɗin shi. Daga baya kira ni, ya ci bugowa ya yi, ya daɗe bai gaishe ni ba, mu gaisa da sauransu. Na amsa, mu yi magana da shi. Kamar yadda ce shi bai sani ba, amma tsakanin da Allah na faɗa mashi duk irinsu irinsu na yi. Don haka shi in ka tambaye shi wannan binciken da ake, ya san an yi, amma bai da ƙila binciken da sun kai ba. Ya za a yi a ce na sa kuɗi ga kasafin kuɗi na hitar da su? Ba dai ma'aikacin gwamnati nake ba, ba can nake Rima ina aiki ba. Don haka in ma har sun hidda su ta wata hanya, akwai ɗan kwangilar da sun ka ba aiki, bature ne ma ya fara aiki a daga baya, ba ma Gumi ɗaya nisa ba, da Gumi da Anka. Wannan shekara nasa ta ƙarshe ce ta hawana na biyu. Aka zo aka yi zaɓe, aka ma canza ma, da ina cikin shugabannin majalisa, aka mai da ni shugaban, amin, chairman na kwamitin NPA. To kaga sai zama ban iya samun damar da don shugabannin majalisa ana ba su wani kaso ko shekara su sa kuɗi. Ni an ban miliyan 1 da biliyan 1.5 ne na fara sawa. Aka fara aiki wuraren biyu, an ba da kuɗin fara aiki. Akwai madan ƙaura da nissa a kai. Wannan shi Sahabiya a lokacin roƙe ni, lokacin yana majalisa, nissa kuɗi a wurin. Ina jin ko Hassan Nasiba ko Tijjani Ƙaura ne. So aka sa kuɗaɗe, an fara aikin, duk ba a gama ba. To sai yana ganin cewa ƙila don ɗaya ko yana iya ɓatanci ne ko aka yi yasa cewa na amshi kuɗin ba a aiki ba. So kaga ba ne kamata kai ƙara ba. Ƙarshen ta har ma rubuta ya minista, an sun yi bincike can ma'aikatan ruwa nan, kuma ICPC sun yi bincike, sun kira ni, ba wani abin da aka gani can. Ban san yadda suka ƙare da hukumar Rima ɗin ba.
To, Your Excellency, muna godiya da ka ba mu lokacinka extensively haka kuma muka yi wannan zanta a wannan kafa, tare da fatan Allah ya sa al'umma su amfana da wannan zantawar da muka yi. Muna godiya da wannan damar da ka ba mu.
To ni ma na gode, Allah ya saka da alheri.
To, a madadin abokanin gabatarwa ta, ni Anas Sani Anka nake ce muku masu.